Assalamu alaikum masu kallo da saurare, barkamu da kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka, wato UG Channel TV. Ni ce mai kawo muku littafin nan, Aƙidun Shi'a da Hujjojinsu. Idan ba za ku mance ba, a satin da ya gabata mun kwana ne a za mu kawo muku suwaye 'yan Shi'a. Suwaye 'yan Shi'a? 'Yan Shi'a su ne masu biyayya ga Imam Ali alaihi salam, masu fifita shi ga sauran sahabbai, waɗanda suka yi imani cewa ya fi sauran sahabbai fifici ga daraja da kamala, kuma shine jagora kuma khalifan manzon Allah salawatu alaihi mubasharan a bayansa, bisa wasiyyar manzon Allah salawatu alaihi da umarnin Allah ta'ala. Kuma suke da aƙidar cewa halifancin manzon Allah na jagorancin al'umma baya taɓa fita ga tsarkakan 'ya'yan ma'asumai alaihi salam. Daga ina Shi'a ta samo asali? Masu aron bakin 'yan Shi'a su ci musu daddawa sun ta digagen shatin faɗi game da asalin Shi'a da tushen da ta samo a gare game da shi. Ibn Khaldun a littafin shi na tarihi, da Yaqubi a Tarihul Islam, da Ahmad Ami al-Misri Fajrul Islam. Wasu Turawa masu nazari akan tarihi sun tafi akan cewa Shi'a ta samo asali da tushe ne bayan wafatin manzon Allah salawatu alaihi, wato wajen batun halifanci, sadda aka samu gungun sahabbai da ba su yi mubayi'a ga Abubakar ba, suka ce Aliyu bin Abi Talib shi ya fi dacewa da cancanta ga halifancin manzon Allah salawatu alaihi, domin ko sadda manzon Allah zai yi wafati shi ne ya ba da cewa zai yi halifanci bayan shi, saboda shi ne mijin 'ya'yan shi kuma ya haihi ma'asumai 'ya'yayen shi tsarkaka daga Hassan har zuwa Husaini. To masu kallo, masu saurare, a nan za mu kawo muku wannan, sai ku biyo mu a sati a lokaci mai zuwa. Ni ce dai taku, wassalamu alaikum.